Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Zamantakewa, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Momin Siyama ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abba, ina yini? Lafiya lau, ya karatun? Lafiya Abba, yaushe ka dawo? Ya dube su kamar ya lashe su yana cewa, Ya dube su kamar ya lashe yana ɗauke da Sajjad, har ya wanke masa baki a famfon da ke harabar gidan. Yau kwana na 2, tsarabar ku sun isa, amma ɗokin ganin ku ya sanya ban je na karɓa kayan ba. Ni kaina na san kayan wasan da na siyo duk sai sun burge ku sosai. Yawwa, na ga mamanku a gidan nan, yaushe ta zo? Hassan ya mirgina kai yana faɗin, ai baban Sajjad ne ya mutu. Shi ne Momi ta ce gidan nan za mu dawo, tsoro take ji a can. Ai mun daɗe a nan ko Husna ta ce i ko, watanmu nawa ne? Ran nan dai na ji Momi na lissafawa. Ma'aruf ya saki wata ajiyar zuciya, bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba. Ya jinjina kai yana faɗin, Allah ya ji ƙansa da rahama. Ya mayar da dubansa ga Sajjad wanda yake hannunsa. Sam bai yi masa ƙiwa ba ko dan ya ga namiji ne. To ku shiga ku gaya wa Anty Nafisa na zo, ina ta neman wayar Uncle Ahmad ban samu ba. Suka shiga su biyun, har lokacin Sajjad na kafaɗarsa. Binsa kawai yake da kallo. Hassan ya dawo yana faɗin, Abba ka shigo in ji anty. Ma'aruf ya saki murmushi ya ce, to mu je, ɗan gatan anty. Ya tsinci kansa cikin wani nishaɗi na musamman wanda takamaimai ba zai iya tantance ba. Mutuwar Hamid ko me ya kwana da sanin babu aure. Ya tsinci kansa cikin wani nishaɗi na musamman wanda takamaimai ba zai iya tantancewa ba. Mutuwar Hamid ko me? Mutuwar Hamid ko me? Ya kwana da sanin babu aure a tsakaninsu kamar yadda Malam ya dinga nanatawa har da wasicci. Nafisa ce kawai a falon, ta sanya hijabi a jikinta. Ma'aruf ya shiga da sallama, a natse ya zauna a kujera. Nafisat tana faɗin, ina yini baban twins? Lafiya ƙalau, ya Ahmad? Mun same ku lafiya? Ƙalau muke, ka dawo lafiya? Ma'aruf ya gyara zama yana faɗin, alhamdulillah. Ashe kuma baban Sajjad ya rasu. Yanzun nake ji a bakin su Hassanu. Dam ƙirjin Nafisat ya buga, da sanyin yanayi ta ce, i ai har ya kai wata 9 kenan da rasuwa. Allah sarki, Allah ya yi masa rahama. Amin ya rabba, ai mun ji rasuwar mutumin ƙwarai. Ya samu shaida mai kyau. To Allah ya ji ƙanmu duka. Yau na rasa kama Ahmad ta waya, shi ya sa da na gaji kawai na nufo gidan. Ma'aruf ke magana yana kallon plasma da ke maƙale a bangon. Haka ne, wani sa'in bari na gwada neman sa, duk da dai na san yana gab da dawowa 5 saura na yamma. Suka dubi agogo a tare. Nafisa ta shiga neman Ahmad, tana shiga amma har kiran ya tsinke bai ɗaga ba. Tana ƙoƙarin sake kira ta jiyo dirin motarsa. Ta dubi tagar falon ta hango motarsa. Ta yi murmushi tana cewa, ga shi can ma ya dawo. Dama na san yana hanya. Ahmad ya shigo da sallama, suka yi tozali da Ma'aruf, fuskarsa da yalwar fara'a. Ya ƙarasa gare shi yana faɗin, mutanen waje, yaushe ka shigo babu labari? A'a, Sajjad ne a hannunka? Yana duban yaron, shekaran jiya na faso, ina kewar yarana ne. Ya sanya na hauro muku ba sanarwa. Na neme ka tun da na shigo KT amma ba na samu. Ahmad ya haɗiye miyau ya ce, matsalar network ne, lamarin sai da sannu. Ma'aruf ya gyara zama yana duban Sajjad kafin ya ce, yanzun Hassanu ke sanar mana ashe ba na gari baban Sajjad ya rasu. Kai mutum ba a bakin komai yake ba. Allah ya ji ƙansa ya yi mana gafara. Ahmad ya jinjina kai, wani abu ya tsaya masa a maƙoshi. Yakan shiga wani yanayi duk lokacin da aka yi maganar Hamid ko idan ya ga Sajjad yana wasansa. Ya haɗiye da ƙyar, kai dai bari, haka mai rai ya gada. Ba ga su Gwaggo da Malam kamar ba a yi ba. Haka ne kam, Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe, amin. Husna ce ta shigo ɗauke da lemuka da kayan marmari. An yayyanka a plate. Ahmad ya dube shi ya ce, ba ka jima ba ne da shigowa? Ma'aruf ya yi nuni da kaya yana faɗin, i kai tsaye ma nan na nufa. Husna ta dawo da kayan abincin shaƙe a cikin kwando, ta shimfiɗa ledar cin abinci sannan ta jejjera ta fita. Ahmad ya ce, bismillah, bari na shiga na rage nauyi. Idan baka dawo mun ci tare ba ni ma ba zan ci ba. Suka yi musayar murmushi. Ahmad ya shiga ciki, shi kam Ma'aruf baya tare da kaso mai yawa na hankalinsa ma. Yadda zai mallaki Ibtihal kawai yake tunani. Har Ahmad ya shigo bai sani ba sai da ya kira sunansa.
Washegari Ma'aruf ya dawo da daddare bayan sun gaisa ya dubi Ahmad cikin ƙwayar idanunsa ya ce, Ahmad, kada ka ɗauke ni a mutum mara yarda da ƙaddara ko mai baƙin naci. Ba haka abin yake ba. A zahirin gaskiya na yi dogon tunani. Yanzu Ibtihal wani auren za ta sake yi, kuma wani ɗan za ta sake haihuwa. Ta yaya za ta samu nutsuwar zuciya alhalin kowane ɗa da ubansa daban? Ni kam da ana mutuwa a dawo da na roƙi Allah ya dawo da Malam duniya. Na nemi shawararsa, na nemi sahalewarsa a kan na auri Ibtihal duk da ba a yi wa Allah wayo. Amma ina tausayin rayuwarta. Don Allah Ahmad ka taimaka mana. Mun horu da rashin juna, mun ga duniyar aure. Kasancewarmu tare zai kawo mata nutsuwa. Na tabbatar yadda Husna ta girma, a kullum sai ta yi zulumin lokacin aurenta. Zancen duniya ba ya ɓuya. Ni kaina da nake namiji kullum sai na yi tunanin wannan ranar, bare ita. Rufuwar asirin nan yana ga yin aure a tsakaninmu. Ka yi tunani Ahmad. Ahmad ya yi jim daga bisani ya dubi Ma'aruf sosai ya ce, ko ma mene ne ai kai ne sanadi, kai ka jawo wa 'ya'yanku wannan rayuwar. Kawai ƙarfin tawakkalinmu ne ya sanya muke rungume da su, kuma ba ma kallon su a haka. Ba zan taɓa gajiyawa da nanata maka kalmar tawakkali ba. Daren ranar Ma'aruf ya ƙarar da shi ne a kan tunanin mafita. Ya yanke tsammanin Ahmad ba zai taɓa goya masa baya ba. To ina zai nufa? Ibtihal dai mace ce dole sai an aurar da ita, ba za ta iya aurar da kanta ba. Cak tunaninsa ya tsaya a kan Alhaji Salisu wanda a yanzu shi ke riƙe da ragamar wakilcinsu. Washegari da wuri ya riske shi a gida bayan an yi masa iso aka shiga da shi ɗakin shi na karɓar baƙi mai ƙofa daga wajen gidan. Cikin ladabi Ma'aruf ya rusuna kamar zai kwanta ya ce, Alhaji ina kwana? Ya haƙurinmu na rashin Hamid? Na ji mutuwarsa sosai shekaran jiya da na zo nake ji, da yake ma ba na ƙasar. Allah ya gafarta masa ya ba shi aljanna. Alhaji Salisu ya ce, amin ɗan nan, amma ban waye da kai ba. Ma'aruf ya sake rusunawa da faɗin, ni ne baban 'yan biyun Ibtihal. A ɗan razane Alhaji ya dube shi yana jinjina lamarin. Shi kam Ma'aruf bai san Alhajin ya san komai ba daga bisani Alhaji ya ce, Allah sarki, to Allah ya ba da lada. Amin amin Alhaji, ni zan koma. Alhaji Salisu ya bi shi da kallo ya ce, to yaro na gode sosai, amma ban san sunan ba. Ma'aruf Abubakar shi ne sunana. Allah ya ba mu alkhairi amin. A ranar ya koma Gombe, washegari ya je ya ɗebo kayansa da suka iso. Ya shiga kasuwa ya siyo jallabiya farare tas guda shida da carbuna masu matuƙar kyau da tsada sai turaruka manya 'yan Saudi. Maryam na kallon sa ya shige da komai sashinsa. Daga bisani ya kira ta ya ba ta tata tsarabar da ta 'ya'yanta har da ƙannenta da ke gidan. Ganin yawan kuɗin da ya kashe musu ya daɗaɗa mata ƙwarai har ta yi zaton saukowarsa matuƙa. Hajiyarsa da Fatima tare da yaranta duk ya ware musu sai kuma na 'yan biyunsa. Dama babu Alhaji kwangila. Dama babu Alhaji kwangila. Kasancewar kullum a tafe yake zuwa ƙasashen waje, babu wani abu da zai burge shi. Agogo kawai ya siyo masa na zallar azurfa mai mugun kyau. Kwanaki 8 ya yi a daddafe, ba ya son kowa ya san me yake ciki. Da wuri ya kimtsa sai sallamarsa kawai suka ji. Alhaji da Hajiya dai riƙe haɓa kawai suka yi. Amma tunda ya bar komai a cikinsa ya sanya suke bin sa da ido, amma zuciyoyinsu na cike da zarginsa. Wannan karon ma a hotel ya sauka. Ya dai je ya gaisar da Hajiya Inna daga nan ya wuce gidan Ahmad. Ya yi sa'a yana gida. Bayan sun gaisa ya dube shi ya ce, don Allah ka turo min Zainab na yi mata gaisuwa. Ai ko ba aure da zumunci. Tun da Ma'aruf yake bai taɓa wani abu na ban kaye ba a wajen Ahmad sai yau. Wannan jin daɗin ya sanya Ahmad cewa, gaskiya kam rashin miji abu ne mai girman gaske. Ba don zuciyar imani na sanya wa bawa tawakkali ba, ai da da wahala ka manta. Allah ya yi mana mai kyau. Amin amin. Ma'aruf ya faɗa yana ƙoƙarin ɓoye zumuɗinsa. Bayan Ahmad ya shiga Ibtihal ta fito fuskarta babu walwala. Salamu alaikum, ina yini, ina gajiya. Da gaggawa ta yi maganar, Ma'aruf ya dube ta kurum mamakin yadda ta sauya masa kawai yake kamar ba ta son ganinsa. Haka take hanzari. Ya danne abun don ta kusa sa shi dariya. Kada allura ta tono garma kenan. Ta ce murna yake da rasuwar Hamid. Lafiya lau. Au, wa alaikumussalam. Ya aka ji da haƙuri? Allah ya ji ƙan musulmi. Ma'aruf ya faɗa a natse amma a idonsa kamar ya haɗiye ta ɗanya. Amin Ibtihal ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. Ma'aruf ya gaza daurewa ya ce, haba Zainab, kin gama idda fa. Hanzarin ba naki ba ne Ibtihal.
A fusace ta dube shi idonta fes a kansa kamar ba ita ce mai jin nauyin tozali da shi ba. Ta ce, to da na gama iddar sai aka yi yaya? Hanzari kuwa abokin mu'amalata ne, kuma zan ci gaba da shiga tsakaninmu. Haka Ma'aruf ya yi ta kallon ta har ta gama ta juya ta yi gaba abinta, abin ya ba shi mamaki sosai. Amma da sannu sai ya cika musu burinsu. Dan ya san yau kam ya tayar mata da mayun son da suke yi wa juna. Yana zaune yana sauraron mai fitowa, 'yan biyunsa ne a yanzun kam babu laifi sun saba sosai. Ya koma ya zauna yana jan su da hira cikin barkwanci har aka kira sallar magariba. A ranar gidan kam suka yi alwala har sai da aka yi sallar isha'i sannan suka koma gida. Shi da Hassanu tamkar ya lashe su da su. Ranar Juma'a bayan masallacin Juma'a aka shaida ɗaurin auren Ma'aruf Abubakar Kwangila da Zainab Aliyu Al'ashari. Da ƙarfe 4:30 masu iko sun bi ayarin jerin gwanon motoci zuwa sakatariyar gwamnati tarayya don halartar walimar auren. Ganin yadda ango da mutanensa ke wadata da naira. Ke wadaƙa da naira ya sa jama'a da dama suka halarta. Bakin Ma'aruf da Ahmad kamar masu tallar man goge haƙori. Duk abin nan da ke faruwa babu sanin Ibtihal. Ita dai Nafisa ta ba ta ɗinki sabo dal na wani dakakken Swiss lace. Su biyu iri ɗaya ya sha stonework. Mamaki ya kama ta, idanunta a kan na Nafisa ta ce, ina za mu je ne kam haka? Wannan irin lace Nafisa? Ta ce, ke kam ki yi amfani da su. Ganin 'yan kunne da sarƙar da ta miƙa mata ta sanya ya sa ta shakku, kai tsaye ta dubi Nafisa ta ce, Anty, wai me ke faruwa da ni ne? Ko dai mafarki ne wannan kwalliya haka kamar wata amarya? Na ga yadda ita ma Husna kika cancaɗa mata, duk da yake dai duk Juma'a suna yin kwalliya kamar ranar sallah, amma ta yau sai nake ganin ta kamar daban. Farin cikin Nafisa a bayyane yake, bakinta har kunne ta ce miki za mu fita biki ne. Abokin yayanki ne yake walimar aure. Yau kasancewar shi ba ɗan garin nan ba ne, amaryar ce 'yan nan. Kara za mu yi masa, ni ma ban ji abin da wuri ba sai shekaran jiya, kuma mancewa na yi ban sanar da ke ba. Misalin ƙarfe 6 daidai Ahmad da Hassanu suka shigo gidan, yayin da Ma'aruf ya take musu baya. Ya ci wata kwalliya kamar ango. Abin da Ibtihal ta raya wa ranta kenan bayan sun yi tozali da juna. Da ta san da zuwansa gidan da bata yarda ta zauna a falon ba. Murmushin da ya jefe ta da shi ya fi kama da wanda ya ci nasara. Ahmad ma tamkar mai tallan man goge baki. Wata fara'a ce da farin ciki yake. Da ba don kar ta yi ƙarya ba da ta ce ko ranar aurensa bai yi irin wannan fara'ar ba. Ya dubi Ibtihal har ta miƙe tsaye ya ga alamun barin wajen za ta yi, kai tsaye ya ce, Ibtihal, ya kika sauya halayenki ne?
Ki ga Ma'aruf ba ne? Na ga ba ki gaishe shi ba. A cushe ta ce, ina yini? Ba ta jira amsarsa ba ta yi gaba. Ahmad ya jinjina kai cikin murmushi, ya san har gobe ba ta da masoyi sama da Ma'aruf. Biyayyar da Malam ya so ta yi masa ne lokacin da ya raba ta da Ma'aruf, amma ta gaza, sai yanzu ne take yin abin da yake so. Biyayya bayan rai kenan. Har ta kai ƙofar da za ta raba ta da falon Ahmad ya tsayar da ita. Zainab, a yau alƙawarin Allah ya cika. Ina yi miki albishir da kasancewa matar Ma'aruf kuma uwar 'ya'yansa a yau Juma'ar nan 20 ga watan 9 2019. Ga sadakinki nan a wajen babanmu Alhaji Salisu. Daidai lokacin Alhaji Salisu da Alhaji Kwangila ke shigowa cikin falon ta ƙofar gaba. A bayansu har da Farfesa Ɗanzaki da wasu jama'a da bata san su ba. Dam dam kanta da ƙirjinta suka shiga gasar bugawa. A cushe zuciyarta na girgiza yayin da jikinta ke maza. Bakinta kamar kufai babu danshi ko kaɗan. Da yatsanta ta dinga nuna Ma'aruf idanunta a birkice. Cikin hawaye ta daure tana faɗin, Yaya Ahmad, ka san kuwa abin da kake faɗa? Kana nufin dan ƙasa ta rufe idanun malam sai mu ci amanar wasicin da ya bar mana? Kaico, ba na cikin wannan tafiya. Zan tabbatar da umarnin mahaifina ko da ni da Ma'aruf ne muka rage a doron duniya. Ban yi alwashin zama muddin ina raye ba tare da aure. Kafin ta ida ƙafafuwanta suka gaza ɗaukar nauyin gangar jikinta, kawai sai ta silale ta yi ƙasa. Ma'aruf na tsaye yana kallon ta kamar maye. Ganin babu wanda ya yi masa karar tare ta daga faɗuwar, kawai ya yi wuf cikin zafin nama ya isa gare ta. A kan jikinsa ta zube yayin da numfashinta ya tsaya cak. Wani abu ya soki zuciyar mu. Cikin muryarsa ta ƙarshe a sauti ya ce, Zai Ibti, Zainab, don Allah tashi kar ki mutu.
Da gaske idan kika mace ni ma yanzun zan mutu. Dad, Alhaji, don Allah ku kawo mana agaji. A ruɗe ya yi maganar. Tuni hawaye ya wanke masa fuska. Gaba ɗaya suka rufu a kanta. Ahmad ne ya yi azancin ɗaukar ruwa mai sanyin gaske, yayin da gaba ɗayan mutane suka rufu a kanta cikin salati. Bayan ta farfaɗo ta huta tare da dawowa hayyacinta, sam abin da ya faru ji ta yi tamkar mafarki ne. Amma ganin Ma'aruf yana nanniƙe da ita, ga mahaifinsa da Alhaji Salisu ya sanya ta fashe da wani kukan, alamun ba mafarki take yi ba. Nafisat da 'yan biyu idanuwansu jajir da alama sun ci kuka sosai. Shi kuwa Sajjad babu wayo, wasansa ma yake yi da wata bindiga cikin tsarabar Ma'aruf. Zainab, kina mamakin ƙudura da buwayar Rabbi ne? Ni nan Salisu wanda mahaifinku ya damƙa min amanar ku. Ni ne na ƙulla wannan auren bayan Ma'aruf ya kai min kokensa. Na bibiyi manyan malamai daban-daban na kuma gamsu da jawabansu, tunda dai malam ba ma'asumi ba ne. Ba zai kasa yin kuskure ba. Na san tarihin komai tsakaninki da Ma'aruf. Malam da kansa ya bani labarin son da kuke yi wa juna. Malamai sun tabbatar min tunda Ma'aruf ya gyara halayensa, wanda su ne suka sanya malam ya ƙi ba shi aure. A yanzun ya halatta ya aure ki auren sunna mai ƙarfi ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya wajaba wani ɓangaren tunda kuna son juna har da 'ya'ya a tsakani. Ai gwanda zaman auren da za ku yi. Ni da tun mutuwar Hamid nake ji a jikina kamar rabon Ma'aruf ne. Kuma na gamsu da duk hujjar malamai, shi ya sa na ɗaura wannan aure. Allah ma yana yafewa bare mutum, kamar yadda bawa yake shekara 1000 yana saɓon Allah. Rana guda idan ya yi taubatun nasuha an shafe duk zunubansa. Don haka na sanya aka bibiyar min Ma'aruf. Bayan na samu bayanan ya yi tuba na haƙiƙa, shi ya sa na amince. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Amin, ga sadakinki. Amma tunda baki kimtsa ba, na ce masa nan da sati 2 za ki tare a ɗakin. Lokacin da aka miƙa mata sadakin kasa karɓa ta yi, hannunta sai karkarwa kawai yake. Hawaye kuwa kamar an buɗe famfo. Abin da ke faruwa a waje ya fi kama da bahagon mafarki. Ta rasa me za ta yi tsakanin kuka da gode wa Rabbi. Alhaji Kwangila ya dube su duka ya ce, to a yau ina cike da gode wa Allah mara misali da ya nuna min wannan rana mai cike da farin ciki. Allah ya sa mutu ka raba. Ban ƙullaci Malam Ali ba ko ɗaya. Allah ya ji ƙansa da rahama. Ma'aruf, na baka amanar Zainab, idan ka zalunce ta ba zan yafe maka ba. Ina jin ta tamkar ɗiyata Fatima. Ibtihal ta dubi Alhaji a razane, wani sabon kuka ya sake ƙwace mata. Da wannan Ma'aruf ya so ganinta amma ta shiga ɗaki ta kulle da muƙulli. Dole ya mata sallama ta tagar ɗakin, ya bar waya sabuwa dal da layi a ciki mai tsadar gaske ya ce,
Anty Nafisa, ki ba ta wayar nan da kuɗin nan tun da ba ta son ganina a matsayin mijinta. Zan koma Gombe gobe. Tare da su Dad jirgi za mu bi, amma fa ta yi ta shiri, nan da kwana 4 za a kawo lefe da kuɗin ɗinki. Duk wani shirinta sati 2 za a zo ɗaukar amarya. A ranar kwana ta yi cir tana kuka, duk wanda ke tare da ita sun gaza gane kan kukan nata, farin ciki ko baƙin ciki. Da yake Nafisa ta ƙware wurin gyaran jiki da gyaran amarya, nan ta shiga aikinta kafin sati guda Ibtihal ta sauya, amma har zuwa lokacin bata sake sosai ba. Wani irin kyau kawai take zubawa. Ahmad da Ibtihal suka ɗauki hanyar zuwa garin su Malam. Suka isa lafiya, har lokacin gidan su Malam yana nan yadda yake. Ganin Ahmad ya zamo hamshaƙin mai kuɗi ko gane shi ba su yi ba. Dama ba su cika haɗuwa ba. Rabonsa da zuwa tun yana ɗan tasawa, kuma bai manta asalinsu na son kuɗi ba. Abinka da mai hannu a buɗe haka ya dinga rabon kuɗi kamar wani ɗan siyasa. Nan fa zumunci ya koma sabo dal. Ya kuma ba da aikin gyaran gidan duk inda ya rushe, duk da dai ginin yumɓu ne. Kwana 3 suka yi sai a lokacin suka san rasuwar Malam da Gwaggo. Ya sanar da su komawarsu Kaduna. Ya lulluɓe da faɗin a can aka aurar da Ibtihal, sun haɗa musu tsarabar ƙauye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.
Har ila yau dai, ku danna subscribe domin kasancewa ɗaya daga cikin mai sauraron kundin Hausa Novels. Kada ku manta, ku garzayo wannan tasha ta kundin Hausa Novel domin danna subscribe a cikinta. Sannan ku kasance da daɗaɗɗen labaranta.
Bayan haka, muna kuma ƙara yi muku albishir da sabon labarinmu da za mu fara a wannan tasha ta Kundin Hausa Novel mai taken Abdulmalik, wanda Dilin Abdul ta rubuta. Ku kasance tare da Maman Al'amin domin jin yaya wannan launin karatun yake, ko kuma yaya wannan littafin na Abdulmalik yake. Ku danna subscribe domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin Kundin Hausa Novels tare da ni, Abban Dausayi.